Aurena, babi na 64. Bismillahirrahmanirrahim. Da dare ranar, Zahra tagumi ta yi a kan gado. Kallon Cucu da ke waya ta yi, ganin yadda take wayar ya tabbatar mata da Adil ne, saurayinta kuma cousin ɗinta. Sai da Cucu ta gama wayar ta kafin Zahra ta kalle ta ta ce, "Don Allah Cucu, na tambaye ki, waye MD please?" Turƙa shi. Cucu ta faɗa kafin ta gyara zama ta ce, "Mijinki shine MD, Momsi. Yayana ne MD ɗin ai." Fuskar Zahra ɗauke da mamaki ta ce, "Wai kina nufin shine MD ɗin nan da ya yi harbi a gabanmu wanda na tsana?" Kama hannunta Cucu ta yi ta ce, "Tun lokacin a school na so miki bayani kika ƙi fahimta. Momsi, wannan mutanen da kika ga yaya ya harba, su ne waɗanda suka yi kisan abokin mahaifinmu da kike jin labari yanzu. Ranar sun dawo daga kisan sun kuɓuce wa 'yan sanda. Yayana ya kai wajen wanda DPO ya kira sa ya faɗa masa akan ya harbe su don kar su gudu. To fa kin ji dalilin da ya sanya har yaya ya yi harbin nan. Amma ba halinsa ba ne, bai taɓa harbi ba." Allah sarki, shi ya sa ba a son saurin yanke hukunci akan abin da baka da masaniya. Ashe ma shi taimako ne ya yi, har na riƙe hakan a raina nake masa mummunan zato. Ke kuma kina ji ina zagin yayanki kika yi shiru kika ƙi faɗa min yayanki ne. Zahra ta faɗa tana sauya fuska. Ɗan murmushi Cucu ta yi ta ce, "To ta ya zan ce ni ƙanwarsa ce? A lokacin tsanar da aka yi masa ta shafe ni? Kin tuna Momsi yanda muke drama da ke a school? Akan ki auri yayana, ashe dai tuni ma yayan ya yi wuf da ke, ni ce ban sani ba. Idan na tuna abin nan, al'ajabi nake ji." Ɗan murmushi Zahra ta yi ta ce, "Ni kaina wani gamin ina jinjina abin. Ikon Allah ne kawai Momsi, wallahi al'amarin nan ya ƙara wa'azantar da ni. Duk abin da yake rabonka ne, ko ta wace hanya sai Allah ya kawo dalilin samunsa. Sannan matar mutum ƙabarinsa. Hafiz mutumina, ko ana ina har yanzu? Mamaki nake fa dalilin da ya sa ya ce ya fasa auren. Duk irin son da ya nuna yana miki?" Sai lokacin Zahra ta tuno da Hafiz. Kwantawa ta yi tare da lumshe ido. A ranta tana tunawa da ai in dai haka ne soyayya, to ba so take yi wa Hafiz ba. Kawai dai za ta aure sa ne a saboda halaccin da ya yi mata. Amma so na so, to MD take yi wa shi.
A kan shi ta san meye so, a kan shi ta san zafi da raɗaɗin so, a kan shi ta san menene kishi. Taɓa ta ɗan da Cucu ta yi ne ya sanya ta buɗe ido. Ta kalle ta. Cucu ce ta ce, "Muna hira kuma za ki yi bacci?" "Ba bacci nake ba fa. Ai na zata waya za ki yi da Habibin naki." Murmushi Cucu ta yi ta ce, "Ai mun gama, na manta ban faɗa miki ba. Ki yi mana murna, an maido Yaya Adil aiki Abuja. Kin ji murnar da nake ji? Don ba na son nesa da ku wallahi. Da fa ba a yi masa transfer ba, sai dai a kai ni Maidugurin nan, da ko da ziyara ba na son zuwanta. Wallahi zafi da ranar garin ta yi yawa. Ga Hajiya ta addabe ka, amma yanzu kin ga gani ga ku, ga Ammi, musamman ma ke da rabin rayuwar Yaya Abuja yake yin ta. Kin ga na ji daɗi na." Dariya Zahra ta yi ta ce, "Gaskiya na yi murna wallahi. Ni ma da kika ce an fara maganar tsaida ranar ku. Da na ji Maiduguri ce sai da hankalina ya tashi, amma yanzu alhamdulillah tunda dai muna tare. Wallahi ko, na ji ma Ammi tana maganar kafin wannan case ɗin ya ɓullo. Wait, za mu je Maiduguri da ke, 'yan uwan Abbanmu su ganki, wanda ba su ganki ba. Sannan ta ce idan za ta Indiya ganin gida ma tare za ku tafi. Suna can suna zuba love. Yanzu haka da za ki kira wayarta, za ki ji waya take yi." Cucu ta faɗa tana dariyar shaƙiyanci. "Wow, da gaske kike wai?" Zahra ta faɗa. "Wallahi da gaske. Ba ku zauna kun yi doguwar hira ba ne, shi ya sa ba ta faɗa miki ba." Cike da farin ciki Zahra ta ce, "Alhamdulillah."
Kai Allah na gode maka. Wallahi kar ki ji irin daɗin da na ji. Kin ga shi kenan dukanmu mu ukun ba mu yi nesa da juna ba. Wallahi ko ni ma kar ki ji yanda nake ji. A wayar Cucu suka kira. Haka ko aka yi, suka samu tana waya. Sai da ta gama ta kira. Sosai Zahra ta yi mata tsiya, ta rama irin yanda ita take mata. Sun jima suna hira cike da kewar juna. Asmi ce ta ce, "Wai kin san raɗe-raɗin da nake ji a gari? Wai su Habiba da Salamatu sun yi cikin shege. An je a fidda, abin ya ƙi fita. Kar ki ga yanda Mama Rabi ta rame ta jeme. Ni ko na ce Allah ya ƙara." Aniyar ta ce ta koma mata. Abin da ta so ya faru da ke ne ya ƙare a kan 'ya'yanta har biyun. Baba ma ya dawo shekaran jiya. Duk da musgunawar da Mama Rabi ta yi masa, amma Zahra sai bata ji daɗin abin da ya faru ba. Ƙasa-ƙasa ta ce, "Allah ya kyauta, to ya kiyaye. Don Allah Asmi, gobe ki je ki amso min lambar Baba. Ki tura min ta sabon layi na da na kira ki last week." Ok, insha Allah gobe na turo miki. Bayan sun yi bankwana, sai sannan Zahra ta ciro wayarta da ta mutu ta jona caji. Gado ta zo har ta kwanta sai kuma ta kalli Cucu da ke chat ta ce, "Su Akbar suna wajen Ammi fa har 11 yanzu, kar su hana ta bacci. Na je ɗaukar su ɗazu, ta ce wajenta za su kwana. Akwai madararsu da abincinsu wajenta." Ajiyar zuciya Zahra ta sauke ta ce, "Ki ce yau na kwanta sai safe. Gaskiya kam Ammi ta fanshe ki." Zahra har ta kwanta, Cucu ta tattaɓa ta ta ce, "Momsi, na manta wallahi, gulmar nan tun ɗazu take ci na. Wai da kuka je ana faɗin abin nan, ya Amira ta yi? Shegiyar. Ashe duk taƙama da gadara da take a kan kuɗi da duniya, ita ta tashi cikin arziki, kaza kaza. Ashe ma kuɗin dukiyar kakanki ce. Kai gaskiya dai baban Amirar nan ya ji kunya wallahi." Girgiza kai kawai Zahra ta yi ta ce, "Allah ya shirye ki Cucu. Daman akan wannan ne har kika tashe ni bacci? Yau dai na ji gulma kike ji, ni kuma bacci nake ji wallahi." Dariya Cucu ta yi ta ce, "Kamar ko kin sani. Allah yau 'yan gulmar ne a kai." Washe gari Zahra ta kira Baba a layinta, bayan Asmi ta turo mata lambar. Sosai suka sha waya da mahaifin nata, sai daɗi take ji. Sun jima suna waya kafin su yi bankwana, cike da kewar juna. A cikin satin nan aka yanke wa abban Amira hukuncin kisa ta hanyar rataya, bisa ga rashin gardama da bai yi a court ba, ya sanya shari'ar tasu ta yi sauƙi. Sai sannan hankalin MD ya fara dawowa jikin shi. Ko da ya je ya labarta wa Ammi, sosai ta ji daɗi, kuma ta yi hamdala, ko ba komai. Shi ma zai je ya girbi abin da ya shuka. A ranar suka koma gidansu shi da Zahra, tare da yaransa. Ranar dai Zahra ta ga ya ɗan warware, wanda da taimakonta hakan ya faru. Da girki ta shimfiɗa masa mai daɗin gaske, bayan ta ɗau gayu kuma ta faranta masa a shimfiɗa. Washe gari Zahra na kwance jikin MD kan kujera tana zuba masa shagwaɓa, yana biye ta. Yaran kau suna tsakar falon suna wasa da wutsul-wutsul. Wayar MD ta yi ringing. Ya yi mamakin ganin baƙuwar namba ta kira sa da special number da makusantansa ne kaɗai ke kiransa da ita. Ƙin ɗauka ya yi sai da aka sake kira. Zahra ce ta ce, "Ka ɗauka mana Hubbi, ana kiran ka fa." Don kar Zahra ta zargi wani abu ya sanya shi ɗagawa. Daga ɓangaren maman Amira tana kuka ta ce, "Ga Amira nan Mustapha za ta mutu. Ba sunan da take ambata idan ba naka ba. Ka daure ka zo, ko ban kwanan ƙarshe ku yi don Allah." A zabure MD ya miƙe ya ce, "Subhanallah, Mama, kuna wani asibitin?" "Biba Hospital," ta faɗa masa. Cikin sauri ya katse wayar ya ce, "Gani nan." Miƙewa ya yi hankali tashe. Bin shi Zahra ta yi ta ce, "Lafiya dai?" "Da sauƙi, Amira ce ba lafiya."
Ki koma, zan je na gano. Ya faɗa yana fita waje. Ba shiri, komawa Zahra ta yi ta zauna tana tagumin ko me ya samu Amirar? Sai kuma ta taɓa baki ta koma wajen yaranta. Ta dinga yi musu wasa. Kafin ta ƙara kimtsa gidan da turarukan ƙamshi. Sai kuma ta shiga kicin don ɗora sabon girki. Sosai MD hankalin shi ya tashi ganin halin da Amira ke ciki. Numfashi ma da ƙyar take yi. Hankalinsa tashe ya kalli mamanta ya ce, "Mama, tun yaushe ta fara ciwon?" "Tun ranar da tashin hankalin nan ya faru take kwance. Daman dai duk zaman da ta yi a gida ba lafiya gare ta ba. Yanzu dai yau ba ta ma gane wanda ke zuwa da dawowa. Sunanka kawai take iya faɗa." Kafin dakta ya yi mata allurar barci. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." MD ya dinga maimaitawa. Kafin ya riƙe hannun Amira yana kallonta. Yanda hankalin shi ke tashe. Ya ji tausayinta ganin irin ramar da ta yi. Yana riƙe da hannunta yana ta kallonta. Yana jin rashin kyautawar shi na ƙin waiwayarta. Wanda a nashi salon don ya hora ta ne su zauna lafiya. Shi ya san idan ya ce baya ƙaunar Amira ya yi ƙarya. Ko don sabon zaman shekara 10 ai ba wasa ba ne. Sai dai kawai ya ji a ran shi ya fi son Zahra fiye da soyayyar da yake yi mata a cikin ran shi. Duk abin da mahaifinta ya yi bai jin zai rabu da ita, saboda laifin mahaifinta daban, ko a lahira nata daban. Laifin wani baya shafar wani. Ita kanta mamanta ta yi mamakin yadda MD bai nuna komai ba. Duk wani abin da za a buƙata sai da MD ya ba da kuɗi. Ko da Amira ta farka da sunan shi a bakinta, yana kusa da ita ya ce, "Buɗe idonki ki ganni honey, ni ne mijinki a tare da ke." A hankali Amira take kallonsa kafin ta fara hawaye. Ta garƙama hannunsa ta ce, "Ka yafe min honey, duk laifin da na yi maka, don Allah honey. Ina ji a jikina mutuwa zan yi. Zuciyata ji nake kamar za ta fashe. Ka yafe min, ka ce Ammi da su Hajiya su yafe min, da duk wanda na yi wa laifi." Ta ƙarasa faɗa tana hawaye. Sosai hankalin MD ya tashi. Riƙo ta ya yi sosai ya ce, "Ki daina faɗin irin wannan maganar. Mai Mira, ba za ki mutu ba. Za ki tashi mu ci gaba da rayuwarmu. Mu ma zafin ciwo ne. Don Allah ki daina faɗar haka. Kina tayar min da hankalina." Murmushin yaƙe kawai Amira ta yi. Mamanta ce ta ƙaraso ta ce, "Ki daina faɗar haka Amira. Kin san ke ɗaya kika rage min a faɗin duniyar nan. Ke ɗaya gare ni, ba uwa ba uba, ba miji. Ba zan rasa ki ba Amira, za mu rayu." Hawaye kawai Amira take tana kallon maman tata. Ta ce, "Ki yafe min don Allah mama." Kuka sosai mamanta take ta ce, "Ba ki yi min komai ba Amira. Ba ki da haƙƙina a tare da ke, in ma akwai shi, na jima da yafe miki. Ba na son kina kalaman nan, kina tayar min da hankalina." MDG yake kamar shi ma ya yi kukan. Miƙewa ya yi ya je wajen dakta ɗin domin cuku-cukun a fidda ita waje. Cewa dakta ya yi ba matsala, sai a shirya fitar da ita ɗin zuwa jibi. Yinin ranar MD ya yi shi ne cikin jinyar Amira, yana rungume da ita. Duk abin da take so shi yake bata. To masu sauraro, bari mu da.